Yake da shi. Da saboda haka in ka ji mutum yana zagin ɗariƙa, musulmi ne ɗan ƙaramin musulmi, bai balaga ba, bai san daɗin abin da yake gudana tsakanin masoya ba. Karka damu. Sai mutum ya isa sanin abin so yake sanin abin so ɗin. Sai mutum ya isa sanin abin tsoro yake jin tsoro abin tsoro ɗin. Misali, akwai wata takarda a nan Niger da sauran ƙasashe na Francophonie na ke cewa takarda ɗaya ana sai da ita jaka goma goma. Kun san ta ko? Jaka ɗaya ce, takarda ɗaya ce, amma jaka goma goma ke sai da ita. To in an yi ɗaurin ta guda, jaka nawa kenan?
Ɗauri guda miliyan 1 kenan.
Ɗauri guda miliyan 1, miliyan 1 kenan ko? To wannan jaka, wannan ɗauri miliyan 1 na, Allah kiyaye, ya faɗi a hannun mai shi a juji ko a hannun ɓarayi. Kare ya saba samun rubabbun abubuwan da yake samu a wannan juji. Da safe ya zo neman abubuwan da yake samu rubabbun nan, ya tadda wannan ɗarin, zai ɗauka?
Kare ba zai ɗauka ba.
Zai ɗauka?
Ba zai ɗauka.
Don kare zai ɗauka? Kaifa?
A da gudu ke. Allah ya bani.
A guje. Don me? Don kare bai sani ba, bai isa ya sani ba. Kai ka sani, ka isa ka sani. Rubabbun abubuwa yake nema. Za ka ji waɗansu mutane ce taro da za mu yi na filfan ne, za mu nema, za mu tara kuɗi mu gina masallaci, mai girma gwamna zai halarta, mai girma kwamishina, mai girma minista, duk ya faɗi waɗannan mutane, ba zai faɗi annabi ko sahabi ba ko wani waliyi. Abin da yake nema kenan, waɗancan ba waɗannan ba, bai san waɗannan ba. To alhamdulillah, haka Shehu yake ba mu labari, Shehu mu Shehu Ibrahim Kaula ya ce waɗansu yara guda biyu sun ɓace, aka yi ta nema, aka yi ta nema, aka rasa. Hankali ya tashi. Ashe yaran sun je bakin wani kurmi, sun tadda wasu zakoki guda biyu manya-manya, mace da namiji. Matar tana kwance a bayan mijin. Sai yaran suka zo suna kama kunnen mijin suna ja, suna kama reronsa suna ja, suna sa hannu a cikin bakinsa. Matar ta ce, "Ranka ya daɗe, yanzu haka za ka bar yaran nan suna maka haka wasa?" Gyale su, ba su san ni ba ne. Za ta wasa da shi. Gyale su, ba su san ni ba ne. Iyayen yara suka hango yara daga, "Alhamdulillahi, mun same su, ga su sun zo kusa da yara." Sai ga manyan zakoki guda biyu, sai suka ruga a guje suka manta da yara. Sai ce, "To kin ga wanda suka san ni." Wali, wali ai ba abun wasa ba ne, sai dai wanda bai sani ba. Wali, wali ba abun wasa ba ne. Wanda Allah ya zaɓe shi ba da ƙuri'a ba, ba da bindiga ba, ba da king makers ba, shi kansa ya zaɓi wannan waliyin. Kowa ya yadda, wanda bai yadda ba ohonsa. Wanda zai gaba da shi ya yi gaba da ni. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. To wannan shine za ka ji maganganu masu ban mamaki, masu ban dariya a wurin waɗansu yara ko waɗansu manya masu halin yara. Sai ka ga suna kawo misalai wanda yake ba abun karɓa ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da ikon yin komai in ya ga daman yin abin. Kuma Allah fa'alun lima yuridu ne, mai aikata abin da ya ga dama ne. Kuma shi Allah la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambaya dan me. Yanzu kana da iko ka tambayi Allah, ya Allah, su Abubakar manyan sahabbai bayin Allah, bayinka, da Umaru da Usmanu da Ali da sauran waɗannan sahabbai duka, ka bar su suna wahala, takalmin suna tsinkewa, suna rasa ruwa, suna ɗauke da kaya tsakanin Makka da Madina kwana da kwanaki. Allah, baka ba su jirgin sama sai mu ɗin nan wanda ba kowa baka ba mu jirgin sama, muna bacci tsakanin Makka da Madina mintoci sai mu kai. Kana da iko ka tambayi Allah wannan?
Ba tambayi.
Ha? Ka iya tambayin Allah ka ce, don me Allah bai wa sahabbai wannan gata ba sai mu wanda ba kowa bai mana wannan gata? Kana da iko ka tambayi Allah? Annabi ya aiki Hatib ibn Abi Balta'a ya kai masa wasiƙa Masar, kwana da kwanaki kamun ya kai. Idan yanzu mutum daga Madina in yana so ya magana da mutum Misra, sai ya tada mutum, telefon zai yi ya magana da shi. Ko kana da yau ka tambayi Allah, Allah dan me ba kai wa annabi telefon ba in zai aiki sahabbansa, a aika kawai a gaya musu, ba sai sun wahala ba? Kana da yau ka tambayi Allah haka? Shi Allah fa'alun lima yuridu.
Duk wanda ya ce zai auna aikin Allah da hankalinsa, dama ɓatacce ne, ba mai addini ba ne. Sai ka ji suna cewa wai Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani. Ba wani ɗan Tijjaniyan da ya ce Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani. Abin da ya faru, Shehu Tijjani ya yi wa masu karatun Ƙur'ani hawa huɗu, ya faɗe su duka. Ba wurin da za mu tsaya muna yin irin waɗannan bayanai ba ne, amma babban abin da Shehu Tijjani ya faɗa, akwai mutumin da yake karatun Ƙur'ani bai san ma'anarsa ba, kuma azzalumi ne bai tuba da zalunci ba, kuma maƙaryaci ne bai tuba da ƙarya ba, kuma yana karatun Ƙur'anin, Ƙur'anin kansa yana la'antarsa. To wannan karatun salatin Annabi ya fi masa, ba ma salatu, kowane salati ma ya fi masa. Domin rubba qari'in lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu. Da yawa mutum yana karanta Qur'ani, Qur'ani yana la'antarsa. Makareci ne bai tuba da ƙarya ba, yana karatu lanatullahi alal kazibin, lanatullahi alal kazibin. Da wa yake? Da kansa. Wa ya karanta kuwa? Azzalumi ne ya ki tuba daga zalunci, gashi kuma yana karanta lanatullahi alal zalimin, lanatullahi alal zalimin, lanatullahi alal zalimin. Wa yake faɗa? To wannan da yin salatin Annabi da wannan ɗaukan la'anonin Alƙur'ani, la'anonin Allah, mai yafi masa? Gara salatin Annabi. Wani ya ce kai, gara bacci ma da wannan. To shi amma Shehu Tijjani ya ce amma mumini, cikakken mumini mai daraja a wurin Allah, harafin Ƙur'ani guda ɗaya tak, babu wani abun da za a karanta da baki kai darajar wannan harafin Ƙur'ani guda ɗayan. Ko magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, da yake su mutane ne kaman guda suke, wurin kashi suke nema da wurin gyambo, ba sa taɓa wurin lafiya.
Allahu akbar.
Guda in ka gaira to wurin akwai gyambo ko akwai kashi, nan suke taruwa, amma ba sa taɓa wurin lafiya. Ga wannan cewa harafin Alƙur'ani guda ɗaya tak, ba abin da za a karanta ya kai darajarsa, in ji Shehu Tijjani. Ko yana rubuce a Jawahirul Ma'ani.
Ba su ga wurin ba.
Ba su ga wurin ba, ba za su gani ba kuma da yake ba lafiya. To alhamdulillah, duk abubuwan da suke faɗa, wai an ce zahaba amaru nasi majjanan illa amar ashabi Salatul Fati. Wai suka ce to ai har Annabi kenan, domin an ce annasi mutane, har Annabi kenan, har da sahabbai kenan, rayukan sun tafi a banza. La ilaha illallah. Ashe yanzu Annabi bai wuce a fidda shi cikin waɗannan abubuwa masu muni ba. Yanzu in Qur'ani ya ce innal insana lazalumun kaffar, sai ka ce hadda waɗannan? Ko ba Qur'ani ya faɗa ba? Innal insana ba mutum kenan ba? Sai ka ce duk da Annabi kenan, duk da sahabbai kenan? Saboda rashin sanin karatun, sanin amun urida bihil khusus da amun urida bihil umum da amun da khasun urida bihil umum, khasun urida bihil khusus, ba san wannan ba, ba hanyar su ba ne. Hausawa suna cewa duk wanda ya zagin kasuwa ya san da wanda yake ko?
ya san da wanda
Irin wannan wurin ai Annabi baya shiga, Abubakar ba sa shiga cikin wannan. Wanda ya rayu rayuwar banza, yana langa, yana tsalle, yana kokuwa, wanda ya karanta Salatul Fati da wannan mutum, wanne ne shekaru suka tafi a banza, da wanne ne kuma shekaru suka ci riba?
Wanda ya karanta Salatul Fati.
Kowane salati ma. To irin wannan da yake su masu ɓata addini ne, masu neman ɓata aƙida, ba su yi karatu ba, ba san shi ba. Domin duk wanda yake Izala a ƙasashen nan na kusa da mu, to shehunsa Abubakar Gumi. Abubakar Gumin kansa jahilin malamai ne, malamin jahilai. Kowane malami ya duba tafsirinsa, in malami ne ya gani, ya ga ƙulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Yace ƙulillahu, ka faɗi Allah, summa zarhum, sannan ka bar su, fi khawdihim yal'abun, su yi wasa cikin binginsu. Kaji wai su wai khawdu mai digon nan wai shine bingi.
La ilaha illallah.
Wai shine binginsu, wai su yi wasa cikin binginsu, wani wuri sai su yi wasa cikin kududdufinsu. Khawdu da ɗigo ma'anansa kada ya khudu, kutsawa cikin maganan banza shine khawdu. Amma bai sani ba, wai ba su yi wasa cikin binginsu. Mai me ya haɗa khawdu da bingi ne? Oh, da yake wasu Hausawa ba su san bambancin ha mai ɗigo da ha mara ɗigo ba.
Da haudu yake karantawa. In ya ce haudun nan yana tsammanin wurin ruwa ne. To ai haudun da ba shi da ɗigo ɗin wurin da aka tara ruwa mai kyau ne don shayar da dabbobi ko shayar da mutane. Ba a kiransa bingi, ba a kiransa kududdufi. Kududdufi ko bingin gadiru ake cewa, ba haudu ba. Saboda ruwa mai kyau ake tarawa don sha da shayar da dabbobi, shi ake kiransa haudu. Shi ya zama a kira alkausaran annabi haudun nabi. Za a ce kududdufin annabi alkausara? Wai alkausara kududdufin annabi? Subhanallah. To bai sani ba, jahili ne, jahilin malamin jahilai ne, jahilin malamai. Ka duba cikin suratul hajji kuma inda ya ce wa huɗu ila tayyib min alqawl wa huɗu ila siratil hamid. Wa huɗu ku shiryu. Bai san fi'ili madi ne na jam'i mabniyun alal majhuli ba, yana zaman kamar khuzu ko kulu. An shiga aljanna kuma a shiryu a je ina? An shiga aljanna ne fa ke wannan magana. Me yasa suka shiga aljanna ne? Allah ce wa huɗu ila tayyib min alqawli, saboda an shiryar da su a zamanin zaman su na duniya zuwa kalma mai daɗi, ita ce la ilaha illallah. Wa huɗu kuma an shiryar da su siratul hamidi, kyakkyawan hanya irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka shiga aljanna. Amma ba huɗu ba ku shiryu ba ne, fi'ili ne madi mabni akan majhuli na jam'i. Amma shi zama kaman khuzu kaman kulu da yake ba larabci. Gumi nake faɗa ba kakanku ba ku ba ba ubanku ba. Sannan ka duba a cikin suratu Zukhrufi, wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu. Wa man ya'shu, wai wanda ya rayu, bai san bambancin asha ya ashu da asha ya ishu ba. Asha ya ashu yayi dundumi ya kasa gani, shine asha. Ya ashu mudari'i, idan wani jazimi ya shiga sai ya cinye illar wau. Wa man ya ashu sharɗi kenan. Inda na rayuwa din ne asha ya ishu, sai ce wa man ya ish, a cire illa ta tsakiya. Amma bai san wannan ba, da yake ba malami ba, malamin malamai ba ne, na jahilai ne. To irinsu da yawa cikin tafsirin nasa. Shi yasa yaran da suka karatu Madina suka dawo ba sa ɗaukar tafsirin, sai jahilai yan uwansa suke amfani da shi. Tafsirin nan nasa wanda ake kiransa Raddul Azhani an Ma'anil Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ƙara wani abu cikin al'amarin nan namu, ko kuwa ya kawo wani abu a cikin al'amarin nan wanda babu shi, fa huwa raddu.
Man ahdatha fi amrina hadha.
Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu. Duk wanda ya kawo sabon abu ya sa cikin al'amarin nan namu na addini, an kore, ba a so. To sai mu duba mu gani, malamai, don Allah ya shiru, don Allah ya shiru. Sai mu gani da mu masu ɗariƙa, wasu ɗariƙa su tafi shekara 1000 kamar ƙadiriya, ɗariƙar mu ko wajen shekara 200, da tasu ɗariƙar bata wuce shekara 30 da wani abu ba. Wane ne man ahadasa? Wane ne ya kawo sabon abu da mu da su?
Su ne.
Su ne su kawo sabo ko? To man ahadasa fi amrina haza, cikin addinin na, ma laysa minhu, wanda ba da ciki.
Tana ciki.
Istighfari wanda komai kankantan karatu musulmi ya je idza jaa, ya ji Allah na gaya wa annabi ma wasu tagafir no kan tawa ya cikin addini ko ba ciki? Sannan salatin annabi wanda Allah da ake bauta shi ya fara yin salati da shi da mala'ikun, sannan ya umurci muminai, ba mutane ba, muminai, ba ce ya ayyuhan nasu sallu alaihi wasallam, ya ayyuhal ladina amanu. Shin salati na cikin addini ko ba ciki? Subhana rabbika rabbil izzati na cikin addini ko ba ciki? La ilaha illallah ina cikin addini ko ba ciki?
Yana ciki.
Ka nemi malami ya koya maka hanyar Allah, wata bi sabila man anaba ilayya, yana cikin addini ko ba ciki?
Yana ciki.
To ina ma laysa minhu din? To bari mu duba ɓangaren su. Kaga musulmi yayi alwala yayi sallah, ka ce masa kafiri, yana cikin addini?
Baya cikin addini.
Ka ce mata su fito su yi zina su yi karatu, yana cikin addini?
Baya cikin addini.
Ka ce tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi tsayuwar arfa, yana cikin addini?
Baya ciki.
Ka ce jefa ƙuri'a ya fi hamsu salawati, yana cikin addini?
Baya ciki.
Zagin waliyai da kafirta su yana cikin addini? Zagin zikirin Allah da mai da shi abun wasa yana cikin addini?
Zagin waliyai yana cikin addini? Rena malaman Qur'ani, rena malaman ilimi, a ce musu dodanni yana cikin addini? To da mu da su kenan wane ne man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu? Su ne ko? Saboda haka da yayi caccaba wani abu, wai yayi tafsiri irin na malamai. Da ya gama sai aka ce masa dakata, kar kai wahalar nema masa suna, akwai sunansa a fadan annabi, ɗaukowa kawai za a yi manna. Man ahdatha fi amrina haza ma laysa huwa raddun. Wani tafsiri ake kiransa raddu?
Tafsirin Gumi.
Wai wani tafsiri ake kiransa raddu? To shine raddu lazhani. Man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Ya da ɗaya hadisin kuma ke cewa?
Man amila
Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki ba mu muka ba da umarni a yi ba, to an mayar masa ba a so. Shin annabi ya ba da umarni a uzu billahi ko bai ba ba? Tun da Allah ya ce fasta iz billahi.
Ya bada.
To a'udhu billahi kenan ko? Annabi ya ba da umarni ko? To bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce iqra bismi rabbika. In za ka yi karatu ka soma da sunan Allah ubangijinka, Allahu arrahmanu arrahim. Allah ya ba da umarni, annabi ya ba da umarni, kuma su bayar ba anan. Faqra'u ya ce karanta Fatiha, faqra'u ma tayassara min alqur'ani. An ba da umarni a karanta ko ba bayar ba? Wastaghfirullah, an ba da umarni ko ba bayar ba? Sallu alaihi wasallimu, an ba da umarni ko ba bayar ba?
Bayar.
Wazkurullah kaseeran, an ba da umarni ko ba bayar ba? Wattabi sabila man anaba ilai, an ba da umarni ko ba bayar ba?
An bayar.
To ina aka ba da umarnin a ce musulmi ya yi alwala ya yi sallah a ce masa kafiri? Wa ya ba da wannan umarnin?
Shedan.
Allah bai bayar ba dai. Mata ku fito ku yi zina ku yi karatu, wa ya ba da wannan umarnin? Allah dai bai bayar ba. To irin waɗannan suna da yawa, ɓangaren su ake samun man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu huwa raddun. A ɓangaren su ake samun man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Wajen su dai ba wajen mu ba. To alhamdulillah, inda aka yi sa'a dukkan su jahilai ne, ba malami cikin su. In ku akwai shi ya fito mu haɗa shi da jikanmu. Jikokinmu sun haddace Ƙur'ani, suna Masar, suna Jami'ul Azhar, suna yin tafsiri. In suna da malami su kawo shi mu haɗa shi da jikanmu, ba ɗanmu ba, jikanmu. Ko shi Gumin muka haɗa shi da jikanmu wahala zai sha, domin abin da za mu fara sha, to ku yi karatu, wannan yaro ya kai rubu, kai ma ka kama rubun gaba a yi sauka. Abin da za mu fara yi kenan. Zai iya? Na gaya wa Gumi a gaya masa, an daɗe ana jayayya a cikin musulunci saboda saɓanin fahimta. Akan taru a warware. To ni ina yin tafsiri a Kaduna ana sawa a gidan rediyo, shi yana yin tafsiri a Kaduna ana sawa a gidan rediyo. Abinda za mu yanzu, za mu yi abin nan na yan boko, mai sunan abin nasu na yan boko?
Examination.
Exam.
Examen.
To exam. To shi ba a zuwa takarda in za a exam. Exam ba a zuwa takarda, an hana ko? To kar ya zo da Malam Ibrahim Arab, kar ya zo da littafi, ya zo zallansa ya zauna akan kujera zai tafsiri. Ni kuma kar in zo da wani mai jan baki, kar in zo da littafi, in zauna kawai akan kujera in tafsiri. In jawo aya, in nemo aya da za ta fassara ta, in nemo wani hadisi in na samu ko magana.